Maɗaukaki ya ce wa qul imadu, ma'ana ya Rasulullah, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka gaya wa al'ummar musulmi i'malu, ku yi aiki, wa sayarallahu amalakum, da sannan Allah zai nuna ya ga aikin naku, ya karɓa, ya ba mu lada da albarka ta duniya da lahira. Allah ka nufa. To lura da wannan, majalisar zartarwa ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna yau a ɗakin taro mun gaya wa junanmu gaskiya, mun zaburar da junanmu a bakin aiki, kuma mun yi canje-canje na makami. Duk gurin da muka ga wani ya fara ɗingishi, yana so ya yi mana saunin huta, to mun ɗago shi, mun kai shi gurin da zai tsaya ya ƙara aiki ba kamar na baya ba. Daga cikin jihohin da wannan abu ya shafa a yau akwai jihar Niger. Mun ɗago shugaban malamai Malam Sambo Rijau, yanzu ba shi ne shugaban malaman jihar Niger ba, mun maido da shi matakin ƙasa, mun haɗa shi da Sheikh Adamu Girbo da Malam Sani Kura da Malam Ibrahim Umar. To na uhu ɗinsu shi ne Malam Sambo Rijau. Mun ɗaga darajarsa daga jihar Niger ya dawo matakin ƙasa. Allah ya taya ku riƙo, ku tsaya ku gaya wa junanku gaskiya, a jajirce a aiki. Jihar Niger a yanzu shugaban majalisar malaman jihar Niger shine Malam Abubakar Abu Sumayya Alhafiz, shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Niger. Ba dama ka tambaye ni wacce ce izala, guda ɗaya ce. Jama'a, wa ya kafa Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna? A ina headquarter ta take? Na ƙalubalanci duniya gaba ɗaya, inda wata izalar a wata ƙasa a gaya mun. To daga wannan ƙungiyar muka haɗu muka naɗa Abu Sumayya shugaban malamai na jihar Niger, mataimakinsa Dr. Idris Suleiman shine mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya. Na biyu kuma shine Dr. Jibril yake ne mataimakinsa na da, Dr. Jibril Mina shine mataimaki na biyu. Allah ya taya su riko, Allah ya ba ku nasara. Akwai 'yan kwamiti, shugabanni da na musu wani ɗan ƙwarya-ƙwaryen naɗi a ɗakin taro. Akwai shugaban majalisar malaman jihar Filato, Dr. Hassan Abubakar Dikko. Akwai shugaban majalisar malaman jihar Bauchi, Sheikh Suleiman Salihu Suleiman Ningi. Akwai shugaban majalisar malaman jihar Kebbi, wato Sheikh Abdulrahman Isa Jega. Akwai shugaban majalisar malamai na jihar Sokoto, Sheikh Abubakar Usman Mobera, da shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa, Sheikh Malam Muhammadu Sirajo Alhaji Sabo. To ku je ko za ku sa ranar da za ku tara su.
Ku je ku musu nasiha. Duniyar aiki ce, ba ta kwanciya ba ce. Ba ma son mutum yana shugaban malamai ya zo yana kawo mana farfaganda ta ci shi. A zo ana ce maka ai ƙasa ba tsaro, ai ƙasa kaza. Jama'a, mutum miliyan nawa ne a tsaye a gurin nan? Lisanul hali ya nuna mana akwai lafiya a Najeriya ko bai nuna ba? Ya mutum zai kwanta a cikin mata ya zo yana mun maganganun banza? Allah ya mana arziki, ya ba mu abinci, ya ba mu imani, ya ba mu ilimi na shari'a, ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Turawa su rinka ce muku wai ƙasar ku ba lafiya, kuma kuna yayatawa. Dan Allah a daina. Sai jihar Kogi, shugaban majalisar malaman jihar Kogi shine na da Malam Idris, sarkin Hausawa. Mun ɗago shi daga jihar Kogi, yanzu mun haɗa shi da desk officers, jami'an lura da ilimi da ilmantarwa na ƙasa, ya dawo ofishinsu a Jos da zamansa da aikinsa, ya dawo headquarter. Yanzu shugaban majalisar malamai na jihar Kogi shine Malam Ustaz Dauda Salahuddin. Shi Allah ya ba jagorancin majalisar malamai ta jihar Kogi. Sakatarori, ku rubuta takardu ku gaya wa gwamnonin jihohin, musamman abokin aiki na a jihar Kogi wanda corona ba ta razana shi ba. To ka riƙe min Salahuddin da kyau. Mataimakinsa Malam Hassan Imam, Allah ya riƙa muku. Waƙuli imalu, nana ta su ji.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ubangijinmu ne ya ce annabi ya gaya wa duniyar musulmi duka waƙuli imalu, kuma ya Rasulallah ka gaya wa musulmi masu imani imalu, ku yi aiki. Jama'a, an ce mi aiki ko kwanciya? To sauran shugabannin malamai, ƙalubale, in za ku yi aiki ku yi aiki, in kun fi son canji ku kwanta, muna da inda za ku koma aikin insha Allah. Sannan shugaban gudanarwa na jihar Kogi a yanzu shine Malam Umar Danjuma Muhammad. To idan Malam Aminu ya zo ya fi ni makarijin hurufin zai faɗa, sauran ban iya faɗa sosai ba. Shi ne shugaban gudanarwa na jihar Kogi. Allah ya riƙa muku, Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara. Mataimakinsa Malam Jafar Hussaini Bafullace, Jafar Idris Bafullace shi ne mataimakinsa. Ku je ku yi aiki, Allah ya ba ku sa'a, Allah ya muku albarka, Allah ya taimake ku. Bayan haka, a matakin ƙasa gaba ɗaya, kowa ya san kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan numfashi mai ɗanɗanar mutuwa ce. Akwai tsayayyen namiji, jagora mai daraja mai albarka, Alhaji Hashimu mai atamfa, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa. Wallahi mun ji jiki, ba rabo da gwani ba.
Kan a mai da gurbinsa sai an numfasa. To a yau Allah ya kawo mu lokacin da za mu naɗa Injiniya Aliyu Ƙaraye, shi ne mataimakin shugabanmu na gudanarwa na ƙasa na biyu. Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, shugaban gudanarwa na ƙasa da ƙasa. Profeso Aliyu Sani Sagir Sokoto, mataimakin Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi a majalisar gudanarwa, Profeso shine na ɗaya. Injiniya Aliyu Ƙaraye shine na biyu. Allah ya ƙara muku albarka. Allah ka iyar mana. Ina roƙon Allah ya taimaki 'yan siyasarmu. Allah ya taimaki shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari. Allah ya taimaki gwamnonin Najeriya. Allah, idan da wanda ya ɓatan kai, Allah ka keɓo mana shi. Allah ka sa a yi zaɓe a Najeriya cikin adalci. Allah ka raba mu da ‘'yan walawala. Allah ka ɗora mu akan daidai. Allahumma inna nas'aluka an taj'ala khayra a'malina khawatima wa khayra ayyamina yawma nalqaka fihi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.